Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillah Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Suwaye Su, wallafar Yaya Azima. Jinjina kai yayi bayan jin abin da ya faɗa, duk da ya san maganar, amma tunda har ya zo da kansa dole zai taimaka masa. Ya ce, to abokina, ni ma komai na faɗa da wasa nake maka. Dama na ji maganar tun a ranar, amma yanzu gaskiya ni ba zan iya cewa komai ba game da inda za a same su. Sai dai ku ƙara haƙuri a ci gaba da addu'a da neman inda ake tunanin za su kasance. Daga nan zuwa nan da sati 2, ranar da za a fara taron 'yan majalisu, ranar Mahir zai dawo Najeriya. Idan ya dawo sai a miƙa masa kes ɗin. Na san duk wanda ya ɗauke su ma idan suka ji labari za su dawo da su insha Allah. Ajiyar zuciya ya sauke, duk da baya tunanin zai iya jura har zuwa sati 2 bai saka ɗansa a idanunsa ba, bai san halin da yake ciki ba, don yana jin kamar kafin lokacin za su iya cutar da shi. Allah yarda, don wallahi abin ya bani tsoro. Kuma da wasu mata ake zargi saboda sun ɗan samu saɓani tsakaninsu da shi a danja, to shine ake zargin ko su ne suka ɗauke shi. To amma kwamishina ya kira ni ya ce ya kama su, kuma ba su ba ne, don yana da tabbaci a kansu. Ya yi binciken da zai yi har kulle su ya yi a sel, amma ya gane ba su ɗin ba ne, kawai dai sun taka sawun ɓarawo ne. 'Yan mata kuma dama banda abunku ku rasa wa za ku zarga sai mata, me mata za su yi da shi don kawai wannan ɗan abin ya faru a tsakaninsu. Ni ma na ji labarinsu, ban dai gansu ba, amma tun da na ji labarin na san ba za su aikata ba. Kawai dai yanzu abin a yi haƙuri a jira kiransu, don na san dole za su kira su ce suna buƙatar wani abin, mu kuma ta nan za mu samu damar cafke su. Ni ma abin da nake ta so kenan, na so su kira in ji me suke so, amma shiru-shiru har yanzu ba su kira ɗin ba. Abokina, kar ka wani damu kaji, babu abin da za su yi musu. Kun san ku masu kuɗi dama sai kun yi haƙuri da irin waɗannan abubuwan da 'yan baƙin ciki za su yi muku. Ɗan hararar wasa ya yi masa sannan ya ce, idan mu masu kuɗi ne ko kuma sai a kira ku da me? Ai irin ku za su fara yi wa kafin mu ko? Ya ƙarasa maganar yana ɗan yin ƙaramar wasa da alamar zolaya. Shi ma murmushin ya yi sannan ya ce, mu da ko rabin ku ba mu yi ba, ina wasu kuɗi a nan. Nan dai suka yi ta tsokanar junansu kamar wasu ƙananan yara saboda abota ce tun ta yarinta. Shi yasa idan suka haɗu suna mantawa da sun girma. A haka suka ɗauki lokaci mai ɗan tsawo suna tattaunawa cike da tsokana har suka gama yayo masa rakiya bakin ƙofa sannan suka rabu. A can RKD University kuwa, kamar yadda suka saba haɗuwa idan sun fito daga lecture, yanzu ma haka duk sun haɗu su su biyar ɗin, amma ba gida za su je ba, za su fara yin lunch ne saboda a cikinsu akwai masu lecture ɗin yamma, don haka sai sun jira za su haɗu su tafi gida gaba ɗayansu. Suna dab da shiga gurin suka hango wata yarinya daga can gefe ta kifa kai tana kuka. Da ɗan tazara tsakaninsu amma ba sosai ba, suna dai iya jiyo sautin kukan nata. Duk tsayawa suka yi tare da kallon junansu, sai kawai suka wuce ba su ce komai ba. Har suka shiga suka yi oda ɗin abin da suke son su ci, sannan suka ci a gurin. Sun ma daɗe suna ‘yar hirarsu sama-sama don aƙalla sun kai kusan minti 20. Kafin Binish ta kalli agogon da ke hannunta ta miƙe da sauri ta ce, kai anti babba, wallahi mun yi lattifa, mu yi sauri, Allah ya sa Sasuraj bai shiga ba, kar ya hana mu shiga. Da sauri duk suka miƙe, duk da ba dukansu ne za su yi attending ɗin ba, amma tare suka baro wajen har suna ɗan haɗawa da sauri-sauri. Suna fitowa garin sauri suka ci karo da wata yarinya, da sauri ta ja da baya. Cikin muryar kuka ta ce, don Allah ku yi haƙuri ban kula ba. Kanta a ƙasa ta yi maganar kamar za ta kuma fashewa da sabon kuka. Bata jira cewar su ba ta yi sauri ta bi gefen su. Tana shigewa ta kuma fashewa da kuka tana toshe bakinta don ba ta so sautin ya fito. A kusan tare suka juya suna bin bayanta da kallo, duk sun kasa ɗauke idanunsu a kanta. Anti babba ta ce, ku wallahi wata rana ku kuke jawo kanku raini da shishiginku, yanzu menene ya shafe ku a ciki? Idan ita da mahaifinta ne fa, ko kuma saurayinta ko kuma mahaifiya, ku ne za ku ji kunya. Binish ta ce, anti babba, ta kira sunanta cikin wata iriyar murya mai kama da ta fara jin haushi. Ta ce, wannan wace irin magana ce? Ita ma mace ce fa, idan kuma abin da kike zargi ba haka ba ne ba fa, idan ma haka ne shi mahaifin nata me yasa zai musguna mata da har za ta fito waje da bakin ciki? Allah ya bashi amanar ta ne fa, ba wai don ya musguna mata ba. Kin san duk abin da iyaye za su yi wa 'ya'yansu da har ya wuce su yi musu hukuncin da za su yi shi a cikin gida, wannan ba daidai ba ne, domin su 'ya'ya da kike gani amana ce da Allah ya ba wa iyaye, amma wasu iyayen ba sa aiki da hakan. Allah ba na son kina sa wa ranki irin waɗannan tunanin.
Yanzu da ɗaya daga cikinmu ne kika gani, za ki yi tunanin wani abu? Na san zuwa kawai za ki yi, ki yi ƙoƙarin jin damuwarsa. To yanzu ma ki ƙadarta ɗaya daga cikinmu ne, ki je ki ji damuwarta. Damuwar ɗan uwa musulmi ai damuwarka ce, domin duk daga abu ɗaya muka fito. Kar mu ga ɗan uwanmu cikin damuwa mu yi tunanin ai damuwarsa damuwarsa ce. Ya zama dole mu sa a ranmu taimakon duk wanda muka gani cikin wani hali na damuwa. Mu yi ƙoƙari iya bakin iyawarmu don ganin taya shi warware masa, inda hali mu sanya shi cikin farin ciki, ba wai sai abin da ya shafe mu ba, in dai akan wannan fannin ne. Idan ka taimaki wani, kai kuma Allah zai taimake ka ne a duk inda kake. Ku sa wannan a ranku, ba da ita kaɗai nake ba, da gaba ɗayan mu nake. Jikin anti babba ne yayi sanyi dan ta san gaskiya ta faɗa mata. Yanzu da a ce ɗaya ne yake cikin wannan halin har yake fitar da kuka irin wannan da kana ji ka san ba ƙaramar damuwa mutum yake ciki ba, ai da a cikin su ne sai inda ƙarfinta ya ƙare. Amila ce ta ce, maganar ki gaskiya ce Binish, musamman ma irin natan nan. Ki duba fa ki gani, tun kafin mu shiga take kuka, kuma har yanzu bata gama ba, waye san tun lokacin ma da ta fara yin sa. Allah sarki, wallahi ni ma ta bani tausayi. Kin ga yanda idan ta yi ja kuwa, cewar bebin bebi. Zai ta ce, ba tsayawa za mu yi muna kace na ce ba. Gashi ku kuma za ku shiga lecture, ku je kawai, mu bari mu je wajen ta ni da Amila. A'a, ku mu je tare kawai, babu komai, cewar Binish. A tare suka jera suka koma cikin restaurant ɗin, hangen inda za su ganta suka fara yi. Can suka hango ta, ta kuma kifa kanta akan tebul ɗin. Ga abinci a gabanta da ta sa aka kawo mata, kuma ba iya ci za ta yi ba. Da ɗan saurin su suka ƙarasa inda take, duk zagaye ta suka yi suna kallon ta 'yan sakanni. Binish ce ta jawo kujera ta zauna dab da ita, ta ce, "Assalamu alaiki ƙawata." A hankali 'yar matashiyar budurwar ta ɗago da jajayen idanuwanta da kumatunta suka kukumbura. Kallo ɗaya za ka yi mata ka gane ba ƙaramin kuka ta sha ba. Tana ɗagowa za ta buɗe baki kenan, Binish ta toshe mata bakinta, tana girgiza mata kai alamar kar ta yi magana. Sannan ta sa hannu ta fara goge mata hawayen da ya gama wanke mata fuska. Abincinta ta jawo, sai ta fara zuba mata ruwa da kanta ta bata. Babu musu yarinyar ta karɓa don tana buƙatar ruwan, amma ta kasa sha da kanta. Tana gama shan ruwan ta buɗe plate ɗin abincin, fried rice ne da cabbage da aka zuba a gefe. Cokalin ta ɗauka ta fara bata a baki. Da farko haka ta ce ba za ta ci ba, sai da ta haɗiye rai sannan ta karɓa. Ba ta daina bata ba sai da ta ga ta ci sosai har ya fi rabi, sannan ta kuma bata ruwa ta sha da kanta. Har lokacin babu wanda ya yi mata magana. Sai da Binish ta tabbatar ta ɗan samu nutsuwa sannan ta miƙe tare da dafa kafaɗinta ta ɗago ta tsaye ta ce, "Mu je ko?" Ta kalli sauran tana kamo hannun yarinyar. Yarinyar kuwa ta shiga binta, abin mamaki ta kasa tanka musu da komai, bare ta yi musu taurin kai ko ta tambaye su ina za su je, kawai ta bi su. Amma har lokacin bata bar sauƙi ajiyar zuciya ba. Can wani waje suka nufa da babu mutane, sannan ta zaunar da ita ta zauna a gefenta, su ma sauran duk zama suka yi, amma gurin bai ishe su ba. Bebin bebi da barazana a tsaye suke. Cikin muryar rarrashi Binish ta ce, "Idan babu damuwa za mu iya jin damuwarki, menene ya sanya ki kuka?" Take hawaye ya ƙara cicciko mata a idanu. Ta ce, "In karki kuka kin ji mai dear, ni fa tambayar ki kawai na yi. Ki faɗa min kawai, in Allah ya yarda za mu yi ƙoƙari gurin share miki wannan hawayen." Shiru ta yi ta kasa cewa komai, don tana tsoron faɗa musu ta ƙara jefa kanta cikin damuwar ta wacce take ciki. "A gida aka yi miki wani abun?" Zai ta tambaye ta. Girgiza kai ta yi alamun a'a. Saurayi, ƙawa, ‘yan uwa ko kuma maƙota, wane ne daga ciki ya saka ki zubar da hawaye? A hankali ta girgiza kai, cikin ‘yar ƙaramar muryar ta ce, "Babu ko ɗaya," ta faɗa cikin sanyin jiki. "Kin ga, kalle ni nan, give me your attention." Kamar yadda Binish ta ce haka ta yi, ta haɗa hankalinta guri ɗaya, tana fuskantar ta da kyau. "Yauwa my lovely sister, ina so ki sa a ranki za mu magance miki matsalar ki, kin ji? Matuƙar ba tafi ƙarfin mu ba. Kar ki ji tsoro kin ji, duk wanda yake neman shiga rayuwarki ki gaya mana, za mu tsaya miki. In ko matsalar kuɗi ce ki faɗa mana nawa kike so, kar ki ji komai. Nan duk ƴan uwanki ne da yayyanki da ƙannanki. Ki ɗauka duk ciki ɗaya muka fito, ki gaya mana damuwarki, ba za mu taɓa cutar da ke ba kin ji?" Hawayen da take riƙewa ne ya ƙarasa sauko mata, ta yi saurin saka hannu ta share. Sosai ta ji zuciyarta ta yi mata sanyi. Ko ba su magance mata damuwarta ba, ta san ta haɗu da waɗanda suka damu da damuwarta. Ta ce, "Na gode da kulawarku, ina cikin babbar matsala ne, amma ba na tunanin za ku iya magance min ita, amma duk da haka zan faɗa muku ita, sai dai ku yi min alƙawarin ba za ku bar maganar nan ta fita ba, domin za ku ƙara jawo min wani bala'in ne. Don Allah ku rufa min asiri, kar ku faɗa wa kowa, wannan ya zama sirri tsakanina da ku, don Allah ku yi min alƙawari." Gaskiya ba za mu yi miki alƙawari ba, saboda ba mu san abin da za ki faɗa ba. Za mu iya jurewa ko ba za mu iya ba, kawai dai ki faɗa mana, ai mun san daidai, kuma ba za mu yi abin da zai sa ki ƙara cutuwa ba. Ɗagowa ta yi tana kallon barazana da ke mata wannan maganar.
Zuciyarta sai raya mata take yi, ta faɗa musu ne ko kuwa kar ta faɗa musu. Hannunta Binish ta kamo ta saka cikin nata. Tun kan ta yi magana yarinyar ta ce, wani lakcara ne a makarantar nan ya takura wa rayuwata, sau uku yana dawo da ni baya, kuma yana sawa ina ta ƙara asarar kuɗi, kuma mahaifana ba masu hali ba ne. Yanzu kuma ya ce idan ban amince da shi ba sai ya sa an kore ni daga makarantar gaba ɗaya, duk shekarun da na yi a banza. Kuma ya ce idan na sake na faɗa sai ya lalata min suna, ya ɓata wa mahaifina sunansa. Yanzu haka daga gurinsa nake, wallahi da ƙyar na sha daga ofis ɗinsa. Na rasa yadda zan yi da shi, har gida yake bi na yayi ta yi min barazana da rayuwata. Tana kaiwa nan ta sake fashewa da kuka, tana faɗawa jikin Binish da ke gefenta. Gaba ɗayansu in ransu ya yi dubu to ya ɓaci ɗaya bayan ɗaya. Binish kam har idanta sai da ya kaɗa yayi jajar tsabar ɓacin rai. Barazana kam jikinta ɓare kawai yake yi. Anti babba kuwa an dunkule hannu, jira kawai take ta ɗaga shi ta sauke shi akan bil'adama. Amila kuma sai faman cije baki take yi, ta miƙe tsaye tana zagaye a gurin. Bebin bebi kuwa kuka kawai ta fashe da shi, don ita al'amarin ma tsoro ya bata. A hankali Binish ta janye ta daga jikinta, ga mamakin su sai kawai ta kwashe ta da mari tana miƙewa tsaye. Kowa sai da ya saki baki yana kallonta don ba su taɓa kawo hakan ba. Da yatsa ta nuna ta cikin tsananin jin haushi ta ce, kina yin irin wannan rayuwar shine har kika tsaya kika kasa gaya wa kowa, kin gwammace a ci mutuncinki da na iyayenki akan tonuwar asirin wani katon banza. Shekara 3 kina fama da kunci a zuciyarki, baki sa uwa ba, baki sa uba ba, babu hukuma, babu shugaban makaranta, sannan babu na gaba da shi. Zaki zauna kina gani zaki kashe kanki a banza? Wannan wani irin shirme ne in? Shi ɗin annabi ne da zaki na jin tsoronsa har haka? Ya isa ya yi miki abin da Allah bai isa ya yi miki ba ne? Duk da tsoronsa da kike nuna masa, ai bai fasa yi miki komai ba ko? Kuma wallahi ba zai fasa ba. Tunda kin maida shi tamkar mala'ikanki, me yasa zaki zaɓi mutuwarki? Hannunta ta kuma kaiwa za ta jawo ta, barazana ta riƙe ta tace, haba Binish, kwantar da hankalinki mana, yanzu sai ki ƙara rikita ta ai. Wuci kawai take yi, zuciyarta na ta farfasa, ta daka mata tsawa ta ce, waye shi? Yaya sunansa? Uban waye ubansa a cikin garin nan? Wani ɗan akuyar ne haka? Na ce miki wane ne shi? Cikin matsanancin tashin hankali yarinyar cikin kuka da kiɗimewa ta ce, Sasuraj ne. Cike da ɗimbin mamaki gaba ɗayansu suka bi ta da ido, jin sunan wanda ta ambata ya sa su mutuwar tsaye, da sai da numfashinsu ya so ɗaukewa na wucin gadi. Kafin daga bisani suka yi saurin dawowa hayyacinsu, a kusan tare suka ƙara maimaita Sasuraj. Ai ba su tsaya ƙara jin komai daga haka ba, a kusan tare suka ɗauki hanya saboda dama sun san inda yake. Yarinyar kuka ta saka musu tana roƙon su don Allah kar su je, amma idan ƙasa tana magana su ma za su yi mata magana, saboda babu wanda yake jin me take cewa. A haka tai ta bin su tana roƙon su, amma babu wanda ya tsaya ballantana ya saurare ta. Inda suka san yana ciki suka shiga. Daman su Binish shine zai musu lecture yanzu, har garin sauri suka haɗu da yarinyar, don haka yanzu already ya riga da ya shiga. Ko sallama babu suka shiga kansu tsaye. Yarinyar ganinsa ya sa ta yi saurin juyawa da baya za ta gudu. Barazana ta cafko ta tare da dawo da ita baya. Binish ta fara shiga ciki, bai san da shigowarsu ba sai da ya ga Binish a gabansa. Cikin ɗaga murya ya ce mata, how dare you, get out of here. Cikin ɓacin rai da masifar da ya saba yi wa duk wanda ya yi ƙoƙarin shigowa bayan ya shigo, bare kuma har ka shigo masa kai tsaye ba tare da permission ba, za ka ga yadda zai disgracing ɗinka a gaban mutane. Stop shouting at her. Jiyowa yayi ya kalli bebin bebi da ta yi masa magana cikin ɗaga murya ita ma. Bai gama fita daga mamakinta ba sai da ya ga sun haɗu su duka a gabansa suna jefa masa wani irin mugun kallo mai cike da tsantsar tsana. Zaro idanu ya yi tare da jin wata mahaukaciyar bugawar zuciyarsa. Ba komai ne ya haddasa masa jin hakan ba sai inda idanunsa suka sauka akan yarinyar da ke tsakiyarsu. Ba ƙarya bai taɓa jin faɗuwar gaba irin na yau ba, ya tsorata sosai. Don ko ba a gaya masa ba ya san asirinsa ne zai tono. Rasa inda zai sa ransa ya yi duk da bai bari tsoron ya yi tasiri akan fuskarsa ba. Yana daidan ƙarya zuciyarsa fal, amma a fuska ba za ka gane hakan ba saboda mazewar da ya yi. Me haɗinka da wannan yarinyar? Jin tambayar ya yi a bazata don bai kawo haka ba. Bai san kuma me zai ce da su ba. Na ce ku fita daga nan ko? Ya faɗa yana nuna musu hanya da yatsa. Amina ce ta tako zuwa gabansa dab da shi, tana masa kallon sama da ƙasa. Ta haɗe hannayenta a ƙirji tana bin sa da kallo. A hankali ta ce, idan mun kifa me za ka iya yi eh? Me yasa ba za ka ɗauke mu ka fitar da mu ba tunda hakan sana'ar ka ce? Ɗaukar 'yan mata ai ba komai ba ne a gurinka ko? Kai da kake nema ta ƙarfi da yaji, to ga banza ta samu, ga mu nan momo biyar ras, sai ka zaɓo ta yi maka. Idan kuma duka za ka haɗa babu matsala, ba zan ga laifinka ba tunda kai bunsuru ne. Na san uwarka ma ba ɗaga mata ƙafa za ka yi ba.
Bare kuma danya da kanwa sun kasance guri ɗaya, kowace ma binta za ka yi, sha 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 kawai. Binish ce ta yi saurin karɓarta da cewa, bunsuru ai ba ruwansa da tantancewa, in dai har ya bi uwarsa da 'yar cikinsa, wace ce ma ba zai bi ba. Nan da za a haɗa masa mu gaba ɗayan mu ai mun yi masa kaɗan. Rintsa idanunsa ya yi, jin munanan maganganun da suke faɗa suna danganta shi da ɗan akuya. Binish ce ta jawo hannun yarinyar ta matso da ita gabansa, jikinta sai kyarma yake yi. Ji take yi kamar zai kuma kama ta da kokawa a gabansu. Wani irin mugun tsanar yarinyar ce ta kama shi, dan gani yake yi duk ita ce ta ja masa wannan abun. Zuciya ce ta ɗebe shi kawai ya kwashe yarinyar da mari. Kafin ya sauke hannunsa, Binish ta kwashe shi da nata. Tana ɗaukewa, Amila ta taro shi da nata ɗaya ɓarin. Marika huɗu suka sauke masa, wannan ya mare shi ta ɓarin dama, sai wannan ya sauke nasa ta ɓarin hagu. Kankace mai fuskarsa ta yi shatin hannunsu, abinka da farar fata. Hular kansa har sai da ta faɗa a ƙasa, santalelan kansa da ya sha kwalkwal yana sheƙi. Gaba ɗaya gurin miƙewa suka yi. Masu ɗaukar hoto na yi, masu ɗaukar bidiyo na yi, wasu kuma suna tafawa suna yi musu sowa. Wasu kuma abin bai musu daɗin kalla ba, saboda ba san me ya aikata ba. Kunya ce ta kama shi ya kasa ɗagowa, bai san wani irin mataki zai ɗauka a kansu ba, don tun da ya zo duniya babu wanda ya taɓa ce masa zarafi da mutunci irin na yau. Binish ce ta sa hannu ta ɗago da fuskarsa ta ce, don Allah kar ka fasa abin da kake yi, ka ci gaba kaji, kuma kar ka bar ta da rai, daga yau kar ka bari ta kuma kwana ɗaya a duniyar nan, wallahi sai mun saka danginka gaba ɗaya a cikin hatsari, sai ka yi nadamar zuwanka duniya. Kuma daga yanzu babu kai babu aiki a cikin makarantar nan, ka rubuta ka ajiye, ka gama aiki a duk wata jami'a, tunda burinka ka tozarta wani, to wallahi kai zaka tozarta. Ba za mu taɓa ƙyale duk wani macuci da ke zaluntar mutane ba, sai inda ƙarfinmu ya ƙare. Wawa kawai wanda bai san ciwon kansa ba. Kalle kafa kamar wani mutumin kirki, nan kuwa jahilci nake ɗawainiya da kai. Kana tunanin dukkan abin da kake yi ka sha a banza kenan? Wata mahaukaciyar dariya ya saki, kai ba za ka ce shine ya shiga wannan yanayin ba a yanzu. Zagaye su ya fara yi yana cewa, kun yi babban kuskure, jakar kwakwalwarku, kun yi babban kuskure, jakar kwakwalwarku ta tsara muku shirme. Su waye ku da har kuka isa kusa in rasa aiki na? Kun san hukuncin da ake yi wa duk wanda yi wa lecturer rashin kunya mako, ballantana har ya saka hannu ya dake shi. A yau za ku bar makarantar nan. Kun tafka babban kuskure a rayuwarku wanda ba za ku taɓa wanke kanku ba. Sai na sa kun yi asarar duka shekarun da kuka yi kuna karatu, kuma babu wata makaranta da za ku je ku yi karatu a ƙasar nan. Ya ƙarasa maganar yana ƙara tuntsirewa da dariyar mugunta. Wani dogon tsaki Binish ta saki tana hararsa, sannan ta juya ta kalli Anti Babba. Anti Babba, fitar mana da shi daga cikin gurin nan, dan ba zan juri wannan banzan muryar tasa ba. Ya zo yana mana haushi a kunne. Dan gwanda na ji haushin asalin kare da na ji ta jakin kare. Dariyar da yake yi ce ta ɓace ɓat ta koma baƙin ciki. Fuskar nan tasa ta yi murtuk kamar kunun kanwa ya kwana. Daman Anti Babba kiris ake jira. Nan ta ja babbar malam malam ɗin ta naɗe shi tare da hannayensa ta yi masa riƙon maza. Ita fa dama Anti Babba in dai ƙarfi ne idan ka zo gurinta har da na siyarwa da akwai. Dan sai da yayi ƙoƙarin ƙwacewa amma sai ya ji kam ta riƙe shi. Cicibarsa ta yi ta yi waje da shi. Maimakon ta sake shi da ta ga wajen ba mutane sai kawai ta sa ƙafa ta harba shi gaba ya faɗi a gurin. Ko ta kansa bata bi ba ta koma ciki abinta. Barazana ce ta kalli 'yan wajen cikin ɗaga murya ta ce, wayoyinku a ƙasa, kada wanda ya kuma ɗaukar wani abu a nan. Da sauri kuwa duk suka sauke wayoyinsu. Binish ce ta juya ta kalle su ita ma cikin sanyin murya ta ce, na san ba kowa ba ne ya gane me ke faruwa, to zan yi muku bayani dalla-dalla yadda kowa zai fahimta. Kuna ganin wannan baiwar Allah, ta nuna musu yarinyar. Sannan ta ɗora da ba su labarin abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe. Sannan ta ce, muna buƙatar haɗin kanku domin wata ɓarnar ba a kashe ta sai da wata ɓarnar. A cikin ku tsakaninku da Allah, wacce mace ce ta taɓa fuskantar haka a cikin ɗaya daga cikin lakcarorin da ke cikin makarantar nan? Kada wacce ta ji tsoro ku faɗa mana, ina so mu kawo ƙarshen wannan abin ne, ko da kuwa zai zama silar rufe wannan makarantar ne, to a shirye muke da mu tsaya wa kowa tare da haɗin kanku. Tafi kawai suka saka musu don sun ji daɗin wannan maganar tata. Bayan gama tafinsu nan matan suka shiga fitowa, abin mamaki sai da aka samu mata wajen 15 da abin ya faru da su. Waya suka saka da kansu suna yi wa ɗaya bayan ɗaya bidiyo suna faɗar abin da ya faru da su da kuma sunayen lecturers ɗin. Wannan ta ce ai yana yin lalata da ita, wannan ta ce ita ma ana bibiyar rayuwarta, wata kuma ta ce wani ya yi mata barazana idan bata yarda ba sai ta zo fita zai dawo da ita baya.
Kowace dai da kalar abin da take fuskanta. Akalla dai sai da aka lissafo lakcarori wajen guda huɗu da duk halayyarsu ce. A cikinsu sai da aka kuma samun wacce Sasuraj yake yi mata irin yadda yake yi ma wannan yarinyar. Bayan sun gama ne kuma suka ce kowa zai iya tafiya, sannan kowa ya zauna cikin shiri, za su iya neman su kowane lokaci. Sannan yanzu za su ajiye batun sauran malaman, yanzu akan iya Sasuraj kawai za su yi aikinsu. Bayan fitar kowa daga gurin, suka samu guri su ma suka zauna, za su yi tunanin ta inda za su fara taro masa aiki, su saka a kore shi daga cikin makarantar kafin shi ya saka a kore su. Dole ne su yi gaggawar yin wani abu. Wayar barazana ce ta yi ringin, hakan yasa suka dakata da tattaunawar tasu. Da sauri ta zaro wayar daga gefen jakarta, ganin mai kiran yasa ta saurin amsawa. Tana ɗagawa ta yi shiru tana ta sauraron abin da ake ce mata. Can kuma suka ji ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ta faɗa tana shirin faɗuwa. Da sauri Amila ta taro ta cike da tashin hankali, suka shiga tambayar ta menene ya faru, amma ta kasa ba su amsa, sai hawaye kawai da ya fara gangaro mata. Su ma gaba ɗayan su ruɗewa suka yi ganin yar uwarsu a cikin wannan yanayi. Cikin kuka ta ce, "Sun kashe shi, wallahi sun kashe shi. Sai da suka ga ya bar duniya hankalinsu zai kwanta. Garinmu yana cikin tashin hankali, akwai matsala, dole sai na je. Su waye su? Waye aka kashe? Me yake faruwa da garin?" Sai tambayar ta suke yi, amma ta kasa ba su amsa, sai sumbatu take yi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta